Uhudu, ya yi ta bincikawa, ya ta bincikawa, sai ya gano inda Sa'adu ibn Rabi yake. Ya same shi bai cika ba. Ya ce, Sa'adu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yanzu in duba ka, shin kana cikin rayayyu ne ko kana cikin matattu? Sai ya ce, ka je ka ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ina cikin matattu, saboda baya jin zai tashi. Sai ce, amma ina da sako guda biyu. Sako na na farko, ka gaya wa sahabbai. Na farko dai sako na tukunna zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka gaya manzon Allah cewa ina gaishe shi, ina gaishe shi, ina cewa Allah ya saka masa kamar fiye da yadda yake saka wa kowane annabi akan al'ummarsa. Wannan shine sako na zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sako na na biyu zuwa gare ka, zuwa ga yan uwanka, yan uwana sahabbai, ka gaya musu ka ce wallahi tallahi idan suka bari wato idonsu yana buɗuwa yana rufuwa, wani abu mai cutarwa ya isa ya cutar da manzo Allah, to ba su da uzuri a wajen Allah. Ni kam na tafi. Sadu ya dawo, wanda aka aika dan aika ya dawo ya samu manzo Allah, ya ce ya Rasulullahi, kaji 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 yadda muka yi da Sadu. Manzo Allah bai ce komai ba. Bayan wani lokaci sai matan Sadu ta zo da yaran Sadu mata guda biyu, ta zo da su wajen manzo Allah. Ta ce, ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, Sadu dai kamar yadda ka sani ya yi shahada tare da kai a Udu. Dan uwansa ya bar dan uwa namiji, dan uwansa nan ya zo ya tattara dukiyar gaba ɗaya, mu bai bar mana komai ba. Kuma Sadu ya bar 'ya'ya mata guda biyu, kuma yara mata ya Rasulullahi ka sani ba sa auruwa sai da kuɗi. Kuma ya tattara dukiyar ya tafi da shi. Inda da a zamanin jahiliya a da mata ba sa yin gado sai ma dai a gaje su, su kayan gado ne a da, da musulunci ya zo ya ɓata wannan. Sai ya ce bayan da hukuncinki. Ba ta bar wajen ba sai da Allah ya saukar da wannan aya, yusikumullahu fi auladikum. Ya ce a kira ɗan uwan Sadu, aka kira shi aka karanta masa wannan karatu. Ce to a raba wannan dukiya gida takwas, a ba matan Sadu kashi ɗaya a ciki, a raba shi gida uku, a ba 'ya'yan Sadu 2/3 na wannan dukiya. Abin da ya rage 1/6 shine rabonsa. To wannan saƙo ya isa wajen wannan sahabi, kuma nan da nan ya gudanar. To darasin da za mu ɗauka a nan shine, kaga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce a nemo labarin kowa ba sai Sa'd ibn Rabi. Saboda me? Saboda ya bamu wannan karatu. Da aka je Sa'adu kuma ga abin da ya faɗa. Ma'ana duk lokacin da mutum ya tsaya wajen kare daraja da mutunci na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, to shi ma fa Allah zai kare masa mutuncinsa ko bayan rayuwarsa. Kaga wannan bayan rayuwarsa ne Allah ya kare masa mutuncinsa har cikin gida. Kaga Abu Lahabi ya nemi cin mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah ya tona masa asirinsa har cikin gida. Ka karanta tabbata da Abi Lahabin watab ma gani anu malu wa ma kasab sayasla naran zata la wa imra'atuhu. Kaga bayan an ce shi zai tabbata a wuta, aka ce matarsa ma ba za a batta a baya ba. Kaga shi ma an bi shi har cikin gidansa. Saboda me? Ya taɓa darajar manzon Allah. Dan lokacin da Allah ya ce wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hau kan dutsen Safa ya kira ‘yan uwansa, da ya hau kan dutsen yana kiran ‘yan uwa, abin da ya faru ba wanda ya ce komai bayan ya kira su. Dan ya hau dutsen yana cewa ya bani Hashim, ya bani Abdi Manafin, ya bani Adi, ya kira dan. To kaga ita ma ba a batta ba. To haka shi ma wannan Sa'd ibn Rabi ya tafi, ka ya ishe ka dai wasiyan da ya barwa dan aika, cewa ya ce manzo Allah yana gaishe shi, yana gaishe shi, Allah ya saka masa fiye da yadda yake saka wa kowane annabi.
Ya rayu wajen kare daraja da mutunci da kima na Annabi Muhammadu, kuma akai yake zai mutu, kuma akai yake wasiya. Bai ce ka ce wa manzo Allah na bar matana da yara na mata guda biyu a kula min da su ba, ko ana bi na kaza ko kaza kaza. Shi dai manzon Allah dai, to shi ma sai Allah ya tsaya ya kula masa da bayansa. To kai ma in kana so Allah ya kula maka da bayanka, to ka kula da janibin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To Allah ya saukar da wannan aya wanda take cewa yusikumullahu fi auladikum, Allah yana muku wasiya na wajabci, wasiya mai ƙarfi, fi auladikum. Kuma wannan wasiya ba da zai muku ba wai akan bare ba ne, akan ƴaƴanku ne, tsotsonku. Yusikumullahu fi auladikum. Wani wasiya ne? Yace lizzakari mislu hazzil unsayni. Idan mutum ya mutu ya bar ɗa namiji da ƴa mace, to sai a raba wannan dukiya gida uku, gida uku, sai a ɗauki kashi biyu, kashi biyu sai a ba wannan mata su raba daidai tsakaninsu. Saboda rabon mata komin yawansu baya wuce sulusani, baya wuce sulusani, 2/3.